Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Nana Safiya tana gaya mana cewa ana dai ta shirye-shiryen buki. Gaskiya Daddy ya yi mana ƙoƙari, naira kam ta yi ranar ta. Kayan gadajenmu da su divider set bibbiyu duk na waje, hata kujerunmu su ma set bibbiyu duk na waje. Ta ce ranar da aka kawo su haka aka dinga shigowa da su ƙunshi-ƙunshi, aka dinga lode su, yara suka dinga munna suna cewa kayan su Anti Ummi da Anti Sakina ne. Me ko za mu ce da iyayenmu? Allah dai ya ba mu ikon yi musu addu'a, amin. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A ta kayan kicin, Momi da Goggon Yakasai da Goggon Amarya suka tafi Dubai, a can suka shiryo mana. Shi kuma babana ya ba wa Yaya Abubakar kuɗi aka saya mana motoci, ni da Sakina, tawa kala blue, ta Sakina kala fara. Sai kuma angwaye ya Yusuf da Ahmad Usman, angon Sakina, su ma an saya musu motoci manya. Kayan sawa kuwa babana sai da mana kala 50-50 ni da Sakina, ga kuma zinari kala bibbiyu tafka tafka. Su kuma angwaye kowane kala 25 biyar, ga huluna da takalma har da agogon hannu da sallaya da Alkur'ani mai girma da tasbi da kuɗi, duk na angwaye ne. Na ce, "O ni babana, wannan irin hidima haka." Lokacin kuma aka kawo kayan lefen Sakina daga gidan su Ahmad, su ma kan kayan nasu sun tsaru, sun yi kyau ƙwarai. Sai Daddy ya ce ni ma a yi min irinsu. Duk abin da ke cikin kayan Sakina sai da aka yi min, su ma har da manyan zinarai kala bibbiyu. Dama kuma muna da set bibbiyu na zinari, saboda haka yanzu muna da set ɗin zinari kala shida shida. Kai, alhamdulillahi, mun gode Allah. Ba don kullum abin yayi fitowa yake yi ba, aiko da mun daɗe ban mu nemi sutura ba. Allah kai ne abin godiya. Allah ya yi wa iyayenmu sakamako da mafificiyar aljanna, amin. Ranar Juma'a da safe muna magana da Yaya Yusuf a waya kamar yadda muka saba, yana man waya da safe kafin ya tafi ofis, sai kuma da dare ya sake mu. Na ce, "Yaya, za ka zo yau ɗin ko?" Ya ce min, "A'a, ai na gaya miki sai biki ko? Saura sati 2 fa yaya, dan Allah ka zo mana." Yi dariya ya ce min, "In na zo me zaki bani?" Ni ma na yi dariya na ce, "Yaya, ganin ka zan yi." Ya ce, "Ke gara dai ina nesa, ke da kike min rowar kanki, sai dai a yi ta ce min ya haƙuri." Na ce, "Ha ba yaya, ni ban taɓa hana ka kai na ba, ni ɗin ai taka ce kuma mallakinka." "Eh, haka dai kike, sai zaƙin baki. Abun da gangar jiki kawai kike bani, amma kin ƙi ki sakan min zuciyarki, ko ba haka bane?" Na ƙi amsawa, sai na ce, "Sati 2 ne fa, saura sati 2. To sai ka zo ɗin, Allah ya kakwa lafiya, Allah ya tsare ka hanya." Yi dariya, muka gama hiranmu, muka yi sallama. To a nan Kano ya yi sallan magariba, ban gan shi ba, ba mu sami zama ba sai kusan ƙarfe 9 ya aiko yaro in je. Bana masa sanu da zuwa da tambayar hanya da aiki, ya ce komai lafiya alhamdulillahi. Ya ce Daddy ya kira ni wai mu zaɓi gidan da muke so mu zauna. Na ce, "Yaya, ba ga gidanmu ba?" Ya ce, "Wai kina nufin wannan gidan na kusa da Yaya Abubakar? A ba na son shi, ba na son kusa da gida. Eh, mu bar wa Hafizu wannan, in yana so sai ya shiga, Wai shi ma aure yake nema, ki ganin mun yaro. Na yi murmushi na ce, "Yaya, ya ba zai nemi aure ba, bai isa ba ne?" Na ce, "Yaya kenan. To me yasa ba ka so mu zauna kusa da gida? Sai na ga kamar ya fi mana." Ya ce, "Ke a ba na son a takura mu ba dare ba rana, gara dai ya je da marmari." Ina dariya na ce, "Kai yaya, kada dai rowa zuwa gidan namu za kai. In dai yara ne, ai ba su da lokacin zuwa, koyaushe makaranta karatu ba zai bar su ba." Shi ma ya murmushi ya ce, "Ki bari kawai mu ɗanyi gaba, sa ido ne ba na so, ba za ki gane yanzu ba sai nan gaba za ki gano manufata. Ni fa duk lokacin da nake gida zan kasance ne tare da matata." Na ce, "Mai gida ba dama." Yi dariya ya ce, "Yes, ai gaskiya ne. Ai ma ba wani nisa sosai za mu yi ba, nan fa Zoo Road, nan bayan Trade Fair. Ai na ma taɓa nuna muku gidajen, su ma guda biyu ne, kamar dai irin na yaya Abubakar, kuma duk ginin ma iri ɗaya ne. Sai dai wurin ya cika shiru. Ina tunanin yadda bana nan, don na san ke matsoraciya ce." Ina murmushi na ce, "Aiko dai." Ya ce min, "Ke zuwa fa na in ɗauke ki, gobe tare za mu wuce Kaduna da ke." Na fara roƙon shi har ina durƙusawa ƙasa da gwiwoyina, don Allah yaya ka yi haƙuri mu bar wannan maganar. Saura fa sati 2 a kawo ni wajenka gaba ɗaya na. Ɗaya daga cikin sha'awata ranar kai amarya a kai ta wurin iyayenta su yi mata nasiha, su sa mata albarka. Ana Allah ya ba da sa'a, ana binta da addu'a. Yaya ka bannin mana nima a yi min irin waɗannan. Yi murmushi ya ce, "Safiya kenan. Ni ma ai na bar wannan maganar, na haƙura, a yi yadda kike so. Ni so nake mu je can kawai mu yi shirye-shiryen biki." Na ce, "Ha ba yaya, ha ba yaya, wani irin shirye-shirye ne da ba za mu yi a nan Kano ba har sai mun tafi Kaduna?" Ya ce, "Kash, zan so in ne magana ki dinga bina da to." Na ce, "To yaya?" Ya ce, "To yanzu a Kaduna ana cin kasuwar Trade Fair. Mu je, ai ba za ki rasa ganin abin sha'awa ba. Sannan kuma mu zaɓi abin da za mu yi souvenir da shi. Ina so har t-shirt a yi mai ɗauke da sunanmu. Kin ga waɗannan abokanan naku su za ki rabawa. Me za mu saya wa su Momi da Goggon Yakasai, Goggo Amarya da Goggo Hajiya Rabi?" Na yi shiru ina tunanin me zai burge ni a kasuwar baje koli. Bana da wani abin sha'awa, duk abin sha'awa babu abin da su Momi ba su saya mana ba. Komai na souvenir duk sun sai kayansu, gara ma t-shirt na yi sha'awar a yi ta. To me da ba zai je shi kaɗai ba sai da ni? Nana Safiya, menene daga kin yi shiru? Ba fa kwana za mu yi ba, a goben fa za mu dawo. Na ce, "To na yadda zan bi ka, amma fa har da Sakina za mu je." Sai watsa mun harara, ya ce min, "Kina da hankali kuwa? Sakina fa kika ce, da auren ta fa yanzu, idan mijinta ya zo neman ta sai a ce na ɗauke ta mun tafi Kaduna?" Na ce, "Yo, ai Ahmad baya nan, ya yi tafiya, sai nan da sati zai dawo." Ya ce, "Eh, lalle Ahmad Usman ya yi tafiya amma ya bar matarsa bai tafi da ita ba?" Na ce, "Yo, ce maka aka yi kowa irin ka ne?" Shi ma ya ce min, "Ke ce miki aka yi kowa ma irin ki ce?" Na ce masa, "Ya maganar anko?" Ya ce, "Ki bari zan yi muku anko, duk abokananku ko su nawa ne, in za ku raba IV sai ku haɗa da anko kowace a bata." Na ce, "To Gwaggon Yakasai ma ta yo masu Momi waya, ta ce babanmu ya ce a zaɓi abin da zan yi anko ko guda nawa ake so a je a karɓa. Gwaggo Amarya har ta zaɓi wata boutique, har an kawo masu Momi nasu turmi 500.
Wai in bata isa ba a je a ƙaro, har su momi sun fara rabawa. Ya ce, Allah sarki babanmu, Allah ya masa sakamako da mafificiyar aljanna. Na ce amin. Na ce, ya magana tafiyar? Ya ce min, ai mun gama magana, gobe sammako za mu yi, ƙarfe 8 za mu tafi da safe. Na ce, to amma har da Sakina. Ya yi murmushi ya ce, Safiya kenan, wai Sakina ta yi gadon ki kada in cinye ki ko? To duk wanda kike so ya shirya mu tafi. Na ce, yawa yayana, mu tafi da 'yar budurwar gidanmu Ruƙayyat. Ruƙayyar ita ce 'yar gwaggo amarya babba. Ranar ɗaurin aurenmu da safe aka yi bikin saukar karatun Alƙur'anin da suka yi, yanzu haka ita ma an kai ta aji ɗaya a sakandare, tana can inda muka gama. Ya murmushi ya ce, Rukayya kawai, ki ƙara wasu. Na ce, yawwa yayanmu, sai mu tafi har da su Mansur da Nasir. Ya ce, eh, sai maki waya ya kasai da Nuruddin da Shamsuddin su ma su zo mu je ko? Na rangadar da kai na ce, don Allah yaya, da gaske kake yi? To ai motar ka ba za ta isa. Ya ce, da gaske nake, mota kuma ba ruwanki, duk ki tara su, amma don Allah ku shirya da wuri. Da safe tuni su Nura da Shamsu sun zo, yaya ya ajiye motar shi ya ɗauki wagon wadda ake kai yara makaranta. To a gidan ya Yusuf muka sauka a Kaduna. Dama ya sa yaron shi ya yi mana abinci muka ci, sannan muka tafi can inda ake cin kasuwar baje koli. Ya Yusuf ya ba wa Rukayya kuɗi ta sayi abin take so, ya ba wa 'yan mazan kuɗi su ma su sayi abin da suke so. Ni da Sakina ko bai ƙayyade mana ba, ya ce mu zaɓi duk abin da muke so. Mun sa an buga mana t-shirt mai ɗauke da sunana da na Yusuf, Sakina sunanta da na angonta Ahmad, kowannen mu ƙwaya 100-100. Sannan na ringa haɗa sunana da na angona, na dinga haɗawa yadda na ji ya yi min daɗi har kala shida. Ba mu yi aune ba har ƙarfe 3:30 ta yi na la'asar. Na ce, yaya, mu haƙura da duk saye-sayen nan, mu je gidanka mu yi sallah mu kama hanyar Kano. Abinda duk ba mu gama ba kai ka ƙarasa, kada mu yi tafiyar dare. Ya Yusuf ya amince da shawara ta, muka tafi gidansa. Gidan babba ne, falo biyu ne a gidan da ɗakuna uku, farkon falon da ɗaki da toilet a ciki da kuma wani ƙaramin toilet dai a cikin falon. Sai wani ɗan corridor, ga kicin gaba kaɗan, sai wani falon yana da ɗakuna biyu, kowane da toilet a ciki. Ya ce kowane ɗaki da toilet a ciki. Haka muka shiga, muka yi alwala, muka zo falonsa, ya ja mu muka yi sallar la'asar, aka ci abinci da yaron shi ya shirya mana. Bayan gama cin abinci ya shiga ɗakin shi inda yake kwana, ya bar mu a zaune a falo. Tsawon lokaci, ƙaddara ta riga fata, don dole ne in kira wannan tafiyar ƙaddara. Muna zaune a falo, kallo ma muke yi da hirarrakinmu, kuma ba na tare da damuwa don na san ba wata matsala, gida za mu tafi. Muka yi ta zazzagawa ni da Sakina muna hirar gidan. Ta ce min, gaskiya gidan naku ya yi min kyau, nan ya kamata ki sa kaza, nan ki aje kaza. Ga falukan ku biyu, ga naki ga nashi. Can dai Sakina ta ce min, Anti Ummi, yamma fa ta yi, kin ga fa 5:30 ta gota. Momi ba ta son tafiyar dare, mu je ki yi wa yaya magana mu kama hanyar Kano. Na ce, haka ne fa Sakina. Muka koma falon yaya, har wannan lokacin bai fito ba. Muka tambayi yaran suka ce bai fito ba. Sakina ta ce, Safiya, shiga ki masa magana. Na dube ta. Ta ce, to dawa kike nufin ya shiga?
Sai da na ɓata lokaci ban shiga ba. Da dai na kalli agogo na ga 6 saura, sai na faɗa ɗakin yaya. Yana kwance bisa gado yana ta sharar baccinsa, daga shi sai gajeren farin wando. Na tsaya kusa da kanshi yadda zai ji magana ta. Na kira sunansa, "Yaya." Sai amsa min cikin bacci, "Na'am." Na ce, "Ko ka manta ne tafiya ce a gabanmu Kano fa?" Ya buɗe ido yana faɗa addu'a tashi daga bacci, "Ƙarfe na ne yanzu?" Na ce, "Ƙarfe 6." Sai buɗe baki ya ce, "Ƙarfe 6?" Ya tashi ya zauna. "To me yasa kuka banni na yi tabbaci haka baki zo kin tashe ni ba?" Na yi shiru. Ya ce, "Gaskiya Ummi, ba zan iya tuƙi yanzu ba, na gaji. Ga yamma ta yi, momi ba ta son tafiyar dare, don haka mu bari gobe mu tafi, sai ma ku je ku ƙarasa saye sayen ku daga can sai mu wuce ko?" Na ce, "Ai yaya, wannan abin da kai da niyya a cikinsa haka kasu haka kake so." Ya ce mun, "To Safiya, me yasa baki zo kin tashe ni ba? Ku yi haƙuri kawai, yau da gobe duk ɗaya ne. Ni dai kan yau a Kaduna zan kwana insha Allah. In kun ga ba za ku kwana ba, ga makullin motar, ke da 'yan rakiyar taki, ko in ce 'yan gadin naki. Ba wanda ya iya mota ne? Karbi mana." Nake kallonsa. Sai miƙe ya tsaya dab da ni, don dama a tsaye nake. Yi murmushin mugunta, nufin shi ya ɗana min tarko kuma ya kama ni. A zuciyata na ce, "Yaya, ba fa zai yiwu ba, sai fa ka jira an yi bikin nan." Ya ƙyalƙyale da dariya, ni dai na ƙi kallonsa. Sai kama hannuna na fisge da sauri na, sai ya ƙyale ni. Ya nufo falo, na biyo bayansa. Ya ce, "Ke Sakina, aka yi kuka banni ina tabbaci haka ba ku tashe ni ba, eh? Daga na ɗan kwanta kawai sai bacci, na san gajiya ce." Sakina ta ce, "Wallahi yaya, anti Ummi." Sai katse mata magana ta da cewa, "To shikenan dai, yanzu kin ga yamma ta yi, ga sha gaje nake, kuma momi ba ta son tafiyar dare. Kawai abin da za a yi yanzu, ki yi mata waya ki gaya mata dare ne mana, gobe in Allah ya yarda za mu taho." Ta ce, "To yaya." Nan da nan yaran suka fara murna, ye ye yawa yaya, gobe ma tafi. To masu haro, bar mu tsaya a nan sai ya dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.